Masu sauraro, idan kuna biye da mu a kashi na farko, nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba.
Ke matsa daga nan, kawai yin ɓaɓɓalla ki gida biyu. Ni za ki raina wa hankali? Yanzu na ganki tare da ƙaton gardi kun fita a mota kun yi cefa ne, za ki zo ki ce min baki kuɗi za ki ci abinci? Izuddin ya faɗa a fusace. Aljanna ta sharce hawaye ta ce, ledojin da ka gani a hannuna kayan ɗinkin Anti Zahida ne, su na karɓo mata. Buhun shinkafar nan kuwa ba ni da iko da shi, sai sanda suka ga dama suke sani in dafa musu. Yawanci ma sau ɗaya ake yin girki a sati, wato duk ranar Juma'a ake dafa buhun shinkafa ɗaya a rabawa almajirai sadaka. Ranar ne kaɗai nake ci in ƙoshi, amma sauran ranaku kowa shi yake ciyar da kansa. Samarin suke taho musu da abinci kala-kala, ko su ɗauke su su fita da su wajen cin abinci su ci a can. Wata rana da yunwa nake kwana, kawai in bi shara in ci guntun abincin da suka rage. Ya daɗe yana mata kallon jin haushi da tuhumar ta kan rashin gaskiya. Gaba ɗaya ya ƙaryata abin da take faɗi da wanda za ta faɗa nan gaba. Haushi take bashi tamkar ya jawo ta ya ɗuma. Ya ce, to ki koma gidan iyayenki mana, dole ne zaman barikin? Ta sake rusa kuka, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta dube shi ta girgiza kai. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da dangi, ni shegiya ce. Ya shiru yana kallon ta kallo na takaici, saboda rainin hankali da 'yar ƙaramar yarinya take so ta masa. Ya tabbatar yaudara aka turo ta masa, saboda an san shi da tausayi. Dan har ya fara jin yanayin tausayi zai kama shi, sai sauri ya kawar da kai gefe, ya kunna motarsa da sauri, ya juyo ya harare ta. Ya ce da ita, ki je a sake shiryo miki wata sabuwar ƙaryar, wannan bata daidaitu ba. Saboda shegen da aka haifa ba aure ba a san takamaiman ubansa ba, dole yana da uwa, uwar kuma tana da iyaye da dangi, don ita ma ba daga sama ta faɗo ba. Ya ja mota sai fice daga cikin gate ɗin da sauri, ya batta nan a tsaye tana kuka. Tafiya yake kawai ba tare da ya san inda zai je ba. Ya tabbatar idan ya je gidan matansa ba za su bar shi ya kulle kansa a ɗaki ba, saboda ya shiga yanayin da ba su taɓa ganinsa a ciki ba. A gefen hanya ya ja ya tsaya, ya kulle kansa cikin mota. Babu abin da yake tashi cikin motar daga karatun Kur'ani sai sanyin AC. Zuciyarsa tana ta tafasa, yana faɗa yana maimaitawa a zuciyarsa. Ɗan adam abin tsoro ne, da wa kuma zan sake yadda a duniya? Mutanen da na yadda da su a rayuwa, na yi amanna da su, Zahida da Kamis, sun ci amanata. Bai san dare ya yi ba, shi har magariba ta wuce bai yi sallah ba, sai da ya ji ɗan sanda ya ƙwanƙwasa masa glass ɗin window, sai ya firgice daga duniyar tunanin da ya tsunduma. Ya sauke gilashin motar da sauri cike da mamaki. Ɗan sanda ya tambaye shi, lafiya ka bar mota a kunne ka zauna a ciki tun da yamma? To sai a lokacin Izuddin ya tabbatar ya daɗe a nan a tsaye ashe. Ya so ya ba tare da ya san amsar da zai bashi ba. Tun daga nan ɗan sanda sai ya fara tunanin ya samu nama. Wannan bashi da gaskiya. Ɗan sanda ya sake saba bindigar sa ka faɗa. Daka masa tsawa ya ce, Dalla malam, fito daga cikin motar nan, baka da gaskiya. Daga ina kake kuma ina zaka je? Izuddin ya murmushin ƙarfin hali, ya saka hannu a aljihu ya zaro ID card ya nuna ɗan sanda. Nan da nan ɗan sanda ya kame don girmamawa, gami da masa kirari mai haɗe da maula. Izuddin ya kunna mota ya ja ya tafi ba tare da ya furta kalmar ko ɗaya ba. Ya ci sa'a ya samu masallaci a hanya, ya tsaya ya yi alwala ya yi sallan magariba, yana idarwa aka tayar da sallar isha'i. Ya bi jam'i da aka idar ya zauna ya ci gaba da jeruwa addu'o'i, yana roƙon Allah ya fitar da shi daga cikin matsananciyar damuwar da ya tsinci kansa a yau. Allah ya shirya aminansa da suka ɓace daga kan hanya madaidaiciya. Bai fito daga masallaci ba har sai da ƙarfe 10 na dare ta yi. Yana shiga mota sai ya iske wayar sana kururuwa. Kafin ya amsa ta katse, ya duba sai ya ga miss calls har 31. Gami da saƙonni tara, dukkansu daga matansa Amatullah da Nawara. Ya ja dogon numfashi. Ya lamshe ido ya jingina kansa kan kujera yana mai tsananin damuwa. Ya tabbatar yau idan ya shiga gida a cikin wannan yanayi za a samu matsala. Hankalin matansa zai tashi, kuma al'adarsa ce idan ransa ya ɓaci baya son magana.
Haka baya cin abinci. Ya san sun shirya masa abinciccika kala-kala, shi kaɗai suke jira, shi kuma har ga Allah ba zai iya cin komai ba. Wayarsa ce dai ta ci gaba da kururuwa, yana dubawa sai ga sunan Amatalla ne, uwar gidansa. Ya danna game da ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali, ta yaje zuciyar jin daɗi. Haba mai gidana, haba dan Allah, ina ka shiga yau? Ka bar mu da fargaba, mun kasa sukuni. Babu inda ba mu buga waya muna cigiyar ka ba, daga kai har Kamis ba wanda ya ɗauki wayar mu. Daga nan na tabbatar kuna tare. Shi ma sahibar matarsa ta kira tana tambaya ta ko yana nan gidan, dan bai koma gida ba tun safe shi ma. Sai ji ransa ya ɓaci da ta ambaci sunan Kamis, ya cije baki ya ce, "Haka ne, ba na kusa, na yi nisa da gida. Ku yi haƙuri, da ƙyar ma zan kwana a gida yau, saboda abin da nake yi zai kai ni dare. Ku ci abinci ku kulle gida, sai da safe kawai. Ki ba na ware waya idan tana kusa da ke mu gaisa." Amanatullah ta miƙa wa Nawara waya a sanye, ta karɓa cike da fargabar kasancewar ta ga yadda abokiyar zamanta ta shiga damuwa. Ta yi masa sallama cikin sanyayyen murya, tana mai fargabar jin abin da zai faɗa mata. Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Amarya, ya gida? Kar ku damu fa, yau ba zan kwana a gida ba, yana cikin wani uzurin da ya sha min kai." Ta sulale ta zauna saboda fargaba ta ce, "Wanne irin uzuri ne, darling, har da zai saka ka kwana a waje, alhali baka taɓa yin haka ba?" Ya ajiye zuciya ya ce, "Nawara, kin san ban taɓa miki ƙarya ba ko? To kada ki takura min da tambaya yadda zan kasa faɗa miki gaskiya. Ina cikin wani uzuri, kada ki damu, gobe zan dawo gida, kin ji ko?" Ta marairaicin murya ta ce, "Haka ne, amma ya za a yi da birthday cake ɗinka da zaka yanka? Ka manta yau ne ranar birthday ɗinmu ni da kai?" Ya dafa kai ya ce, "Kash, na manta wallahi, amma ai bai ɓaci ba. Amma na talla ta wakilce ni, ku yanka kek ɗin tare da yara, a yi hotuna, idan na zo zan gani." Ta miƙa wa Amana talla wayar, don ba za ta iya isar da wannan mummunan saƙo gare ta ba. Amanatullah ta karɓa ta kara a kunnenta, ya sake ƙirƙiro murmushin dole. Ci uwar gida ran gida, habatawan, ke ce fa babba, idan baki fahimce ni ba, Nawara ba za ta fahimce ni ba. Don Allah ku kwantar da hankalinku, ina nan lafiya ƙalau. Ki taya ta yanka kek ɗin ke da yara. Ta yi dariyar farin ciki ta ce, "To shikenan yallaɓai, zan kwantar mata da hankali. Allah ya kiyaye ka, ya dawo mana da kai lafiya." Ya ce, "Amin. Allah ya muku albarka, sai da safe." Suka kashe waya, tabbas matansa ba su ji daɗi ba. To amma fa hankalinsu ya kwanta da suka ji yana nan lafiya, kuma sun shaide shi, sun tabbatar ba zai musu ƙarya ba. Suka sha shagalinsu cikin gida su biyu da su da yaransu guda huɗu. To yana kashe waya sai ya kunna mota ya nufi Nikon Hotel. Kai tsaye sai ya wuce wajen aje motoci, ya samu lungu ya saka motarsa game da rufe motar da tamfol, gudun kada a gane motarsa. Ya fito kai tsaye ya nufi reception. Yau ce rana ta farko da ya taɓa kwana a wani hotel a garin nan, amma ya san wannan hotel ɗin sosai, saboda sun sha zuwa su sauƙi baƙi abokanan aikinsu. To kasancewar Asabar ce, ana hutun ƙarshen mako, wato weekend, sai ya cika da fargaba kada a rasa ɗaki. Yana shiga sai ya tambayi ma'aikatan da ya iske ko akwai ɗaki. Aka ci sa'a yau ɗakunan ba su cika ba. Suka tabbatar masa akwai ɗin, kuma ɗakunan ma manya ne suka rage. Maƙudan dubunnai suka karanto masa na kwana ɗaya kacal. Aka ba shi mukulli, a jikin mukullin akwai lambar ɗakin. Kai tsaye sai ya wuce cikin na'urar da ke kaiwa sama, ta hau sama da shi hawa na uku. Haɗuwar ɗakin ta isa ta saka rantse ba a ƙasar mu kake ba. Tabbas an yi koyi da ƙasashen da suka daɗe da ci gaba, wannan shi ake kira aljannar duniya. Bai damu da kayan da aka ƙawata ɗakin ba, saboda tsantsar damuwar da take addabarsa. Ga yunwa mai tsanani, saboda tsaban yunwa hajjiri ya fara ɗaukarsa, ya yi kamar zai faɗi, nan da nan ya kama kujera ya riƙe, sannan ya lallaɓa ya laluba gado ya kwanta. Ya tabbatar idan bai ci komai ba za a iya zuwa a ɗauki gawarsa kafin safe. Baya fatan ya mutu a hotel a zargi gawarsa. Ya laluba ya jawo wayar da take gefen wandonsa, ya buga lambar reception. Ya shaida musu yana buƙatar abinci ne, Su kuma suka sada shi da lambar restaurant. Nan fa suka dinga zano masa kala-kala abinci da namomi da suke da shi. Naman mutum ne kawai bai ji sun kira sunansa ba. Ya katse kafin su bata masa lokaci da yawa, ya ce a kawo masa soyayyen dankalin Turawa da soyayyen kwai da kuma rabin kaza, sai shayi ruwan zafi kaɗai da Lipton. Bai iya tashi daga inda yake kwance ba har sai da ya ji ana danna ƙararrawar ɗakin bayan mintuna 20. Babu tantama ya san mai kawo abinci ne ya iso. Ya miƙe da ƙyar ya buɗe ƙofa, sai ga wani siririn mutum ɗauke da tafkeken faranti don kare da kayan daɗi, har ma wanda bai ce a kawo ba aka haɗu. Ya gaishe da mai gida Izuddin, sannan ya ƙarasa kan teburin cin abinci, ya baje masa game da jera masa komai inda ya kamata. Shi ne kawai ya yi saura. Da ya gama sai ya fita ya jawo ƙofar ya rufe. Izuddin ya daure ya lallaba ya hau kan tebur ya zauna. Ya kalli abincin ya yamutsa fuska, don idan ba dole ba, ba zai ci abincin nan ba, don bai bashi sha'awa ba ko kaɗan. Ya fara da shan ruwan zafi don hanjin cikin sai ya warware. Sannan sai ya ta tura kaza da dankali ba don daɗi ba, sai don ya ceto rayuwarsa daga halaka. Daga ya tuna Zahida, Kamis da Aljanna, sai ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya dinga dafa ƙirjinsa don kada zuciyarsa ta ragargazo ta faɗo ƙasa. Ya ci abincin ba laifi, amma ba wani mai yawa ba. Ya tashi ya faɗa kan gado ya rintsa ido. Barci bai tunkaro idanunsa ba, kuka ne ya ɓarke masa. Sai a lokacin ne ya samu damar gwangwajewa da kuka yadda ya kamata, don ɗazu kasa yi yayi. Ya yi kuka har ya gaji, ya yi addu'a har kamar yawun bakinsa zai kafe. Ya jawo filo ya canja ɓangare ya kwanta, wai ko barci zai zo, amma ya faskara. Ya kwanta ya lamo kamar sumamme, amma bai sume ba, kuma ba bacci yake ba. Yana rintsa ido, sai ya ga fuskar Zahida da irin yanayin da ya ganta. Sai ya farace buɗe ido ya gyara kwanciya ya sake rintsa ido, sai ga fuskar amininsa Kamis a yadda ya hango shi. Ka taimake ni da kuɗi, zan ci abinci, yunwa nake ji. Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da dangi, ni shegiya ce. Kalaman siririyar yarinyar nan Aljanna suka sake dawo masa. Tangararan a cikin kunnuwansa tamkar zuwa take tana raɗa masa. Ya zabura ya miƙe zaune yana huci. Ya tabbatar idan ya yi wasa, yau zai zama zautacce. Don haka sai ya gaggauta barin kan gadon, ya buɗe ƙofar baranda ya fita ya tsaya yana kallon ƙasa. Abin mamaki, da ya duba agogon hannunsa ƙarfe 1 na dare daidai, amma tamkar gari ne waye yadda motoci tsala-tsala suke tsayawa, mata da maza, matasa da dattijai, sannan kuma attajirai masu mulki da 'ya'yan masu mulki, duk su ne suke firfitowa suna tunkarar wani katafaren ɗaki mai girman gaske, da alama mashaya ne kuma gidan rawa wato club. Yana daga sama yana hange, abin da yi bai tabbatar ba, amma ya hango kamar Zahida da Kamis. Abin da ya sama yake zargin su shine tabbas saboda ya hangi wannan siririyar yarinyar Aljanna tana biye da su a baya, suka nufi cikin ɗakin. Yana da ita tunanin ko gizo idanun sake masa ne, sai ya fara tunanin kwakwalwarsa ta samu tabuwa a yau ɗin nan. Amma duk da haka sai ya bi su ya tabbatar da abin da yake zargi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ya zabura ya fito daga baranda, ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice da sauri, bai damu da kulle ɗakin da makulli bai fice abinsa. To har ya nufi ƙofar shiga ɗakin masha'ar sai ya lura ya fita daban saboda shigarsa ta manyan kaya kuma duk a ci kurkuɗe, jama'a na ta kallonsa. Sai ya waiga gefe, sai ya hango babban shago na sayar da kaya wato boutique. Nan da nan ya nufi ciki, duk da ba shi da kuɗi tsaba, amma yana da katin cire kuɗi a cikin wallet ɗinsa da shi ya biya. Mai jiran kantin ya taya shi zaɓen kayan da ya dace da shi na shiga club. Wando jeans baki da riga mai dogon hannu fara mai zanen baki-baki. Hula face cap baka da wani kwafcecen gilashi fari aka haɗa masa da hular gashi da kasumba da ya buƙaci yana son ya canja kama. Akwai ƙaramin ɗaki mai ɗauke da ƙaton madubi, ya shiga ciki ya canja kaya. Sannan mai jiran shago ya shigo ya taya shi saka hular gashi da gemu. Ya fito tsaf a kamannin yan caburo sosai, ya dubi kansa a madubi.
Shi ma kansa bai shaida kansa ba balle wani. Ya yi imanin ba mahalukin da zai iya shaida shi a haka, hatta mahaifiyar da ta haife shi kuwa. Ya nufi wajen da ake wannan baɗala don ma ya ƙi yadda ya irin tafiyar da mai jiran shago ya koya masa. Wato tafiyar nigogi a zazzago wando kamar zai saɓule ƙasa, wato ass down. To bai san dokokin da ake bi ba kafin a shiga ciki, amma ya tsaya a baya yana kallon yadda masana ke yi. Biyan kuɗi yake kafin a shiga, kuɗi mai yawa kuwa. Don haka sai ya juya ya tafi bakin gate inda ya hango injin fitar da kuɗi ATM. Ya ciro kuɗi da yawa ya zuba aljihu, ya dawo ya biya ya shiga. Ya tsinci kansa a cikin wata irin kuntatacciyar rayuwa. Idanunsa suka dinga hasko masa abin da bai shirya gani ba. Kunnuwansa suka dinga jiyo masa abin da bai halatta ba. Babu abin da ke tashi a wajen sai kiɗa, ana ta casu. Kankace kwabo 'yan mata sun baibaye shi. Haka yake warɓar da su yana tunkuɗe su, har suka gaji da binsa suka ƙyale shi. Ya ci gaba da zagaye yana neman abin da yake tunani ya gani. Yana ci gaba da zagayawa har ya gama zagaye 'yan rawar nan tsaf bai ga idon sani ba. Ya dawo ya zagaye waɗanda ke zazzaune suna kora ruwan hajijiya, nan ma bai ga kowa ba. Har ya juya zai fita, sai ya jiyo wata murya wacce ta yi masa kama da muryar da ya sani, kuma cikin yarensa ake maganar, wato Hausa. Ya juya da sauri ya dubi inda magana ke fitowa, sai ya aron gama da yayan Nawara matarsa Naif, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Nawara amaryar shi, shi da Laurat. Laurat ƙawar Nawara ce sosai, kuma maƙauciyarsu ga gida ga gida, kamar yadda yake da Kamis. Sun yi rawa sun gaji, sun sha abar, sun yi tatil suna tangaɗi. Subhanallahi, Izuddin ya faɗa a bayyane yayin da ya ja baya tsaya a gefe yana kallon su kallo na takaici. Bai yi mamakin Naif ba, saboda ya san halinsa dama. Iyayensa suna ta fama da shi bayan sata da shaye-shaye, ashe har da neman mata. Yana ɗaya daga cikin masu saka Naif a gaba ya masa faɗa ya daina wannan halin. Amma ya yi mamakin Laurat sosai, bai yi taɓa zaton ita ma haka take ba. Don haka sai ya ga ya zama dole ya raba matarsa da wannan muguwar ƙawa. Suka haɗa ido da shi amma ba su gane shi ba, saboda ya canja kama kuma ya ji daɗin yin haka.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance.